أجمعين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a yau safiyar ranar Laraba, 10 ga watan Jumadal Akhira, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da
Yau Alhamis. Alhamis.
Alhamis ne?
Na.
Oh, to Alhamis na sha goma ne. Alhamis kai, afuwan, ba Laraba ba. Wanda ya zo daidai da 12 kenan shi ma wannan ko? 12 ga watan 12, hijira miladiya 2024. Muna roƙon Allah maɗauki sarki ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, kawada mana fitintunu. Muke ci gaba da rasin littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗin Ishaq, Allah ya ji kansa.
Amin.
A za mu tashi darasi na 503 a shafi na 219, layi na uku, irgan sama can a tsakiyar layi. To dai muna nan, Khalil na wani bayani akan sharika, haɗaka, tarayya akan nema. To bayan ya magana akan sharikatu inan, wanda sharika ce ta dukiya ta haɗa kuɗi, amma da sharaɗin ɗaya daga ciki ba zai wani tasarrufi ba sai da sanin ɗaya. To ita ake ce mu inan. To ya ɗan ƙaro an su matsaloli kafin ya je na gaba. To a cikinsu ne ke cewa in asalafa ghairar mushtari, kamar na ɗan kwana a daji ne, maganar tana da alaƙa da baya kana gurin wajaza wanqud anni illam yaqul wa abi halaka. Ya halasta wani ya ce ma wani, biya man wannan kayan, sai mana wannan kayan ka biya. To ya halasta in lam yaqul wa ubi'uha laka, in bai ce ni kuma zan je in saida maka ita ba, ladan siyan da ka yi man kowa da sauransu, ni kuma zan jibanci in je in maka dillanci in saida maka. To sun ce in bai faɗi wannan ba ya halasta. In ya faɗi wannan, kamar ya ci amfanin shi wancan wanda ya ranta ya je siyo masa, kamar ya ci amfanin biyan masa ɗin nan kenan, ranta masa ɗin nan da ya yi biya. To kuma ba a son rance ya janyo amfani. Sai ce wa laysa lahu habsa, idan kuma ya siyo masa ya zama wakilinsa, ba zai riƙe ba, illa an ya kula wa habisa, sai in shi da zai siya ya ce to ka riƙe har sai na kawo ma kuɗi. To fakar rahan, sai abu ya koma kamar hukunce hukuncen jingina. Ya je ya siyo musu har da shi ya ce to ka zo ga naka, ya ce a'a, ka riƙe har sai na kawo ma kuɗi. To wannan ya zama hukuncin jingina zai hau kan wani. Sai cewa in asalafa ghairal mushtari jaza, idan ba wanda ya siyo din, idan aka ba ya ba da rance ga wanda ba shi ya siyo ba, wanda ba shi wanda ba wanda ya siyo din ba, ba shi ya biya kuɗin ba, abin da yake nufi kenan. Ma'ana sai ce ga kuɗi, je ka siyo mana kaza ni da kai, kenan ya ranta mu wanda zai je ya siyo din. Shine wa in aslafa ghairal mushtari, idan wanda ba shi din zai siya ba, ba zai je siyo shi ya ba da kuɗin ba, ma'ana ya ba da kuɗin ne ce je ka siyo mana ni da kai, to shine wa in aslafa ghairal mushtari. To jaza, shi ma ya halasta, je ka siyo mana ni da kai, mai tare akan abun aji a sayar a ci riba ko a mallaka. To ya halasta, illa lika basiratul mushtari, sai dai idan ya yi din ya ci amfani da gogewar shi mai siyan, ya goge da harkar kasuwancin ne ya sa shi a ciki don ya ci amfanin wannan gogewar, to wannan bai halasta ba. To wannan kenan. Wannan shi da cikon karatu da ke da alaƙa da sharika, tarayya ta dukiya da makamantansu. To sai Khalil ya rufe da wata sharika wanda suke ce ma sharikatul ijbar, ta tilastawa dole kai tarayya da wani a kaya. Shine cewa ujbira alaiha, Ana tilasta a yi tarayya, a yi haɗaka akan kuɗi ko akan kaya ko mu'amala. Inishtara shay'an bisuqihi, idan mutum ya je sai abu a kasuwar abin, ɗan kasuwa ne wannan, ba wanda ya je siya amfani ba. Lalika safarin, ba ya siya kamar don kamar tafiya ba, ba ya siya don ya matafi ba ne zai tafiya da abu, ko kuma shi ba ɗan kasuwa ba ne da ya zo ya siya ne ya tafi da abin shi. Wa ƙinetin, ba don kuma ya ƙinya ya mallaki abin ba, ma'ana ya aje abin ba. Wa gairu hadirun, waninsa, wani shi ɗan kasuwan wanda ba wannan ba, shi ma yana nan a halarce, lam yatakallam, bai magana ba, min tujjari, daga 'yan kasuwan wannan abin a gurin. To na ana tilasta mu wanda ya siya ɗin sai ya tarayya da a wannan ɗan kasuwan ko waɗannan wanda suke wajen siyan abin, su siya su biya tare, kuma su in za su sayar su ci ribar su tare, in ma asara ne tare, a tare za su. To watan akwai wasu irin kasuwanni ko wasu mu'amala wala Allah suke gudanuwa a al'adance a haka, kuma ya zama doka da shari'a haka. Misali a ce wannan kasuwa ne na 'yan kayan miya, an kawo kayan miya a kasuwan, an sauke motar. To duk wanda ya sai motar, ya sai kayan, sauran 'yan kasuwan na gurin, ya yi ciniki, ba su ce, ba su magana su ce ko a ƙara ko waye ba, su ƙyale shi kaɗai ya siya, kuma bai ce musu yana sai da niyan zai tafi da shi wani guri ba ne, ko kuma zai je aje ba ne na ajiya ne, ko kuma yana da hidiman buki ne, wani abu da irin wannan. To suna tarayya a cikin, an gama cinikin kasuwa ta ciniki ya kaya, suna tarayya a ciki. Duk wani ɗan kasuwan da yake a nan a gurin, to yana tarayya a cikin kayan. Da haka in na biya ne sai su haɗu su biya, in an saida kowa a bashi, matuƙa a wannan kasuwa gurin aka kawo. Wahal wa fi zuqaq laka baiti qaulani. Wato da sai a ce laka baiti, badda inda a gidansa ya je sai abin, ko aka kawo mai a gidansa, ko ya je gidan ko wani guri ya je siyo, to wannan babu tarayya, shine laka baiti. To wahal wa fi zuqaq qaulani, to shin in a lungu ne ko a hanya, shine zuqaq. To su ma suna tarayya yan kasuwan abun a abun, suka ce, waɗansu suka ce suna tarayya da shi, waɗansu suka ce ba su da tarayya da shi. Kawo matsalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana tarye ne, taryen kaya daga wajen kasuwa ko a wajen gari, duk yana ɗaukan fasara. Tunda akwai gurin da wajen kasuwa ne amma a gari ne, akwai kuma inda wajen garin ne wajen kasuwa. To idan mutum ya tara kaya a wajen kasuwa ya siye, ba a ƙaraso da shi kasuwa ba, to 'yan kasuwan abin da ke kasuwan suna da haƙƙi a kayan, za su yi tarayya da shi. Sai to dole a saida, a siya da mu, in ya kawo dole a raba, ya faɗi yadda ya siyo kowa ya samu, ko kuma a je a sayar kowa a raba riba har da shi. To kamar dai mas'ala kenan ya ɗauka. Wajazat bil amali, to yanzu ga kuma sabuwar nau'in tarayya haɗaka, shine wajazat bil amali, tarayya haɗaka ya halasta ko ta halasta na aiki, haɗaka na aiki shine sharkatul abdan, haɗaka na ƙarfi, aikin ƙarfi ko da aikin ƙwarewa ko aikin ƙwararru, mutane su taru su yi aiki, a biya su raba aikinsu. To amma wannan tarayyar ko haɗakar tana da sharaɗi. In ittihada, idan ya zamanto aiki ɗaya ne, duk kafintoci ne, ba kafinta da dai tela ba, ko dukansu teloli ne za su yi aiki, ko kuma masaƙa ne, ko kuma dai wani services da ake da shi amma iri ɗaya. Au talazama, ko kuma ba iri ɗaya ba ne 100% amma lazuman juna ne, ɗaya bai yin shaida ɗaya.
A tare suke samar da irin wannan aiki. Wata sawa ya fi kuma sun suka yi daidai a aikin, ma'ana kusan aikin su daidai da daidai, au ta ƙara ba ko kuma suna kusancin yawan aikin, aikin da za su yi duk kusan ɗaya ne ko daidai da daidai. Wa hasalar ta'awun, sharɗi na kuma an samu taimakekeniya a cikin aikin, sun taimake junansu, akwai taimakekeniya wajen yin aikin. Wa in bi makane ne, ko da ba guri ɗaya ba ne, guri biyu ne, wannan ya je nan, wancan ya je can ya riƙa, to ya halasta a yin sharika. Ka misali a ce waɗansu sun isa wannan tiles ɗin su samu aiki su biyu su taru su yi, an biya su raba, to zamanto aikinsa daidai daidai za su ko kusa da kusa. Ko kuma misali kamar yadda ake lebura na gini, da mai kwabawa ya kawo da mai ɗaura, to su tarayya su karɓi kwangilan wani aiki su yi su raba. To wannan babu laifi, ya halasta in yake aka kiyaye wancan sharuɗa. Wa fi jawaz ikhraj kullin alatan wa isti'jarihi min al-akhar aw la budda min milkin aw kira'in ta'wilani. Game da kuma halaccin kowa ya zo da kayan aikinsa za su aiki, kowa sai ya zo da kayan aikinsa, ko ya yi haya daga wajen waninsa, ko kuma ɗaya ke da kayan aikin, shi kuma ɗaya zai biya kuɗin haya. Can wannan kayan wukar filista ɗin ko zarto ɗin ko wani abu makamancin haka, abin da ake karɓar hayansa a fita aiki wuni ₦1,000, to ɗaya ke da shi, ɗaya shi bai da nashi, amma ɗayan ya shi za su iya tare ya biya lada, ya biya wancan rabi kenan, kayan 500 na kayan aiki. To game da halaccin cewa kowa sai ya zo da nashi, ko kuma ɗaya ya karɓi haya daga ɗaya, ko dole sai kowa ya mallaki na da mulkin kayansa, au kira'in kowa ya je ya yi haya, kowa ya yi hayan kayan aikin. Tawila ne an fasar mu da wana da wannan fasaran guda biyu. Wani suna ganin ya halasta in kowa ya zo da kayan shi ko ya karɓi haya daga ɗan uwansa suka yi. Wani suka ce a dole sai ya zama kowa ya mallaki kayan abunsa ko kuma sun yi haya ga baki ɗaya. Wannan dai abu ne mai sauƙi. To sai ba da misalin kaman daga cikin misalai na sharikatul abdan ɗin, tarayya ko haɗaka na ƙarfi na aiki tare, wanda ba jari ba ne na kuɗi. Sai ce ka ɗabibai ni ishtaraka fi dawa, kamar likitoci guda biyu da suka tarayya wajen siyan magani. Likitoci ma su iya tarayya su biyu wajen yin mutum magani. Kuma in a irin maganin da likitan shi zai siya maganin ko zai je nemo maganin, to likitoci za su tarayya wajen kuɗi su siyo maganin shi ma mara lafiya. To su ma sai ya zamanto suna iri ɗaya ne likitoci, tunda likitanci ba an ci gaba an yayi nisa, za a ga ɓangare-ɓangare. Yanzu ba za a ce wannan likitan makogoro da hanci ba ne su tare da kuma likitan da ya shafi aikin ƙwaƙwalwa zai kowa nashi daban, ba za su yi tarayya a nan ba. Haka dai sai sun zama to likitan iri ɗaya ne. Wasa'idai ne fil bazaini, kamar masu farauta su mutum biyu ko sama da haka su tarayya a farauta a fil bazaini, kowanne yana da karen farautarsa. Bas shi ne zaki a shaho wanda aka ba shi training na farauta, ko kare ko makamantansu, kowanne da karensa za su iya yin shi tarayya. To su irin mafarauta haka ko masunta, wa hal wa in iftaraka, ko da ko sun rarrabu, kowa ya kama ni, kowa ya kama ni ya taro, ba dabba ɗaya suka tasa ba. Ruyat alaihima, To an ruwaito Mudawwana akan abu guda biyu, halaccin da rashin halacci, cewa in iftaraka, idan sun rabu. Wani suna ganin akwai fasarar da aka yi wa nassin Mudawwana cewa in sun rabu kowa ya kama, to bai halasta wannan tarayyar ba. Kila shi wannan ya kamo gada, wannan ya kamo zomo, kaga da kwara. Wasu kuma ce a yi halasta ko da sun rabu ɗin. Wa hafiraini, haka nan masu haƙa rami bikarikazin wa ma'adini, don haƙo wani rikas, binnannen abu da aka bizne duk lokacin jahiliya, wanda ake tsammanin za a samu dukiya ne, suka tarayya wajen haƙowa, ko kuma ma'adani suka tarayya a ramin haƙo ma'adani. Walam yastahiq warithu baqiyatahu. To magajin ɗaya daga ciki, idan ɗaya daga ciki zai mutu, to magajinsa bai cancanci wannan abun ba, ya ce ya gaji sauran haƙan. Shi kenan. Sai ce wa aqahul Imamu, sai idan mai yake da suna shugaba ne ko sarki ya yanka masa gurin, to shi kenan za a cewa su gada su ci gaba da haƙa. To Allah ka amfani da mu, Allah ya kai mu darasi na gaba, sai mu tashi wa kuyi da bi malam yabdu wa ko da afwan wa kuyi da bi malam yabdu. An ƙayyade wannan cewa magadan ba za su gaji haƙan ba da ake ramin ba, idan malaman su ƙayyade idan abin bai fara bayyana ba. In abin ya fara, abin da ake nema ya fara bayyana, an fara fiddo shi, to sun mallaki, an fara mallakan abin kenan, to don ga magada za su iya shigowa a ciki. To Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu tashi wala zimahu ma yaqbalu sahibu wa zamanu. Allah ka amfanar da mu. Akwai tambaya sai a ɗin. Alaikum salam. Alaikum salam.
Malam, tambaya ta irin kamar issue na kamar a ce irin 'yan gwari ne.
Irin yan?
'Yan gwari, 'yan gwari masu
Eh, na gwari. Duk da ba sa sa ce musu yan gwari. Ko da ke ban san na garin ku.
Ko ce masu 'yan Hausa.
Eh?
Ko ce 'yan Hausa.
Yan Hausa? A kuma ya kayi hannun riga. Sana'a ne ya kalla gwari ce.
To, wani lokaci irin sukan samu wanda za su zo da mota guda na kaya haka.
Eh.
An kawo kasuwa.
Eh.
Sai a zo a sayi kayan. Misali, ana nufin cewa a cikin wannan karatu ana nufin cewa idan mutum kamar wani daga cikinsu ya sayi kayan, akan cewa sauran ma suna da haƙƙi a kan kayan ba tare da cewa sun ba da ko kobo a cikin kayan da ya saya ba ne, ko menene karatun yake nufi? Misali, idan ya saya, su ma za su iya karɓa daga gurinsa kai tsaye, su ma su je su sayar, misali idan sun ba shi kuɗin shi, ko kuma idan ya saya sannan ya saida musu.
A ba idan ya siya sai da musu ba. Ne ayan makamanci ba na ce ya danganta kila ɗabi'ar kasuwa ko kalcin guri ko abu. Kila shi sa suka shigo. Duk da shi a wajen irin su Imamu Ashabu sai a harkan abinci ma ne. In ba abinci ba, ba ma a haka ɗin. To nan Khalil ya ɗauki ra'ayin wanda suke ganin kawai koma a menene. Ma'ana abin da ake nufi wannan kasuwan abin ne, kasuwan gwarin da kawo kayan miya da waye da sauransu, sai aka kawo kabewa moto guda aka kawo gurin, ka kan kawo musuwa.
An kawo 'yan kasuwa.
To ka gani, to ba magana wani ce shi kaɗai zai siya, wani suna da buƙata ko da sauransu. To idan aka kawo aka sauke, to duk wanda ke gurin ya tsaya kuma ya shiru ya jira, bai irin tayin nan ba ko kayan auction ɗin nan ma yana ƙara shi ba ce ya siya kaza, ya jira ya gama gabaki ɗaya aka sallama aka siya, to suna da haƙƙin su tarayya da shi wajen biya. An zo biya, to an daida an biya a an yadda shi kenan. To wanda ke gurin, to kawo naka kasan normal ma sun sani, An riga an shirya, yanzu an siya kayan 50,000. To wanda ke gurin ya tsaya har aka gama ciniki, to yana da haƙƙin dole wannan ya tarayya da shi a ciki. Ka ce to kawo naka 25,000, in su biyar ne kowa kawo 1,000 ɗin 10,000 10,000, sai a haɗa a biya mai abu. Amma kuma a bashi ake bayarwa, sai an haɗa sai a ce to shikenan yanzu muke sai a kai yadda za a siyar ɗin. An siyar a ba mai kuɗi kuɗin shi, a raba kuɗi. Shi ciki sharkatul jabar kenan, ko mutum bai so ba sai an yi. Sai dai idan ya ce tun farko da tuna ya ga an zo an tsaya, ce da Allah wannan ina da hidiman suna ne, ko kuwa wani abokina ne ke hidima, shi zan sayan ma in tura ma, ma'ana kenan ba a kasuwa zai sai da ko zan yi tafiya da shi ne, to shi kenan. To a kasuwan zai siya ya siyar, yan kasuwan gurin ne. To duk wanda ya zo tsaya yana da haƙƙi, wanda bai zo ba ko ba shi gidan kasuwan ko bai zo gurin ba, to shi kenan har aka gama to ba shi ciki. To ina ganin kamar wani abu ne ke faruwa makamancin haka, sai fuka suka yi hukunci da haka.
Assalamu alaikum. Haka yake faruwa a kasuwa. Mutum ɗaya zai siya, wani ma zai zo ya ɗora, wani zai zo ɗora, mutane kamar uku ko huɗu. Kuma duka ba su da kuɗi ne. Daga baya sai a bar ma shi na ƙarshen, shi zai siyar ma da masu siya. Sannan kuma sai a ciccire ma wayannan kuɗi daga baya. Haka suke yi a kasuwanni. Ko a kara wurin sai da
Na dabbobi sun kuma haka na kama ina doro.
Yawwa. Kaga against wannan koyarwa ɗin.
Eh, ta yi shida ma su fuka ha'u wani lokaci fatawa ake musu sai su bayar ko su gani. Shi faƙi masanin shari'a, ko in ce ma in a zamani ka ce lauya, shi na hukunci ne aikin ɗan adam. Wani motsi na ɗan adam zai iya ba shi hukunci a shari'a, da haka ba shi zai masa motsin ba ko da yaushe. Akwai shi ne in yi motsin sai a ce to wannan ya dace ko bai dace ba ya bari. Shi a ƙa'ida irin wannan a kasuwa da sauransu ba ka ci riban abin da baka da asararsa. In ko mutum zai yi asara ta taɓa shi, to zai iya cin riba. So wani lokaci irin wanda ka kawo ɗin na kayi na yi ɗin nan na me yake da suna na ina yi doro wajen ka je wajen kawo biyar ko ya sauransu, yakan ƙara ma abu tsada a kasuwa ko kuma a ci daga haƙƙin mai kaya a masa. Akwai da yadda ake yi da shari'a wanda in an yi haka ɗin an taimaka ma arziki ya faɗaɗa. Domin Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa ka ƙyale Allah ya azurta mutane sashin su da sashi, wani bai yi sai da wani, in ji Bahaushe. To ai magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙyale su wasu su amfana, kada kai abu da zaka hana faɗaɗan amfanin abu. Da haka waɗannan masu doro inda za su taru su haɗa, an kawo akwai a wani ina yi, ce wani ya riga ka to sun ma ina yi. To an gama cinikin za a haɗu ne, kowa da kasan da zai bayar a biya, sai a sa a kasuwa. Kaga idan an ci riba za a iya raba, in an faɗi ba ta taɓa kowa, to kaga babu laifi. Amma kawai wani na yi, wani na yi, duk sai an sallame su. Kaga ai an ƙara ma abun kuɗi ko kuma an matsu wancan. In abun ana buƙatar sa, to wancan shi mai kayan in ya zo da shi, in ya san kasuwa ko ya ciniki, zai iya fidda kuɗin shi 20,000 har ya ci wani abu. Amma kayan kuma yanzu za a sallama wani, a sallama wani, maimakon ya tsaya a dubu goma sha 22 sai ya kai da wajen biyar. Kaga ya ƙara tsada. To waɗansu za su iya ƙyamatan wannan a irin abubuwan ɗan adam ke buƙatarsa, tsananin buƙata irin abinci da makamantansu, su ƙyamata. Musamman abinci ma an hana wannan. Domin abinci ma ka sai abu sai ka canza masa rumfa, musamman abinci ba ka sai abu ka sai da a nan ba. To sai yana guri ɗaya tsada, zai kai ma ba ma abun ya tsada a ta zuwa masa kuɗi. Da haka idan mutum ya siya sai ya ɗauke daga gurin ya tafi da shirin fassa, ba nan gurin. Wallahu alam, abubuwan suna da yawa.